Rafiq, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim.
Papa irin mutanen nan ne masu shegen wayo da iya zama da mutum ta yadda zai shige ka sosai har ka ji duk duniya babu mai son ka sai shi. A kwana tashi babu ya yarinya ta yi wayo sosai har tana takawa kaɗan kaɗan. A lokacin ne kuma Hajja ya kuma ta kuma samun wani cikin wanda ya sake saka Alhaji Ma'az cikin farin ciki dan ya cire ransa, bai yi tunanin za ta samu wani ba. Dan cewa yake idan Allah ya bar masa Aisha ta ishe shi. Sanda ya faɗa wa Fafa batun cikin sai ya nuna cewa ai shine yayi aiki sosai akai. Bai dai faɗa masa ba ne ya bari sai hakan ya faru sosai. Alhaji Ma'az ya ji daɗi, ya ƙara yarda da Fafa masoyinsa ne na gaskiya. Ya sakar masa komai na harkokinsa, yake kuma kula da masa da su sosai. Hajja ba ta son mu'amalar su don a yadda ta ji labari Fafar ridda yayi daga addinin Musulunci ya koma kafirci, wanda har sai da ya zama fasto a wata karamar church a ƙauyen su. Daga bisani kuma aka ce ya koma harkar bokaye da sihiri. Duk sanda ta yi wa Alhajin magana akai sai ya nuna mata fushinsa sosai. Ƙarshe ya ce duk sharri aka yi masa kawai saboda a ɓata shi. Ya kuma tabbatar mata da tare suke yin sallah, idan ya yi ridda ai babu batun sallah. Dole ta tattara su ta watsar ta rungumi yaranta, inda ta sake haifar mace aka saka mata Maryam, ta farkon kuma Aisha. Ba za ta iya cewa ga ƙarfin alakar Fafan da Alhaji Mu'az ba. Amma ta san zuwa lokacin ya gama sanin duk wani sirrinsa, domin akwai wata babbar taskarsa da ke cike da dukiya mai ɗimbin yawa wanda ya ijiye ta musamman saboda yaransa. Ya kuma ɓoye ta irin ɓoyen da babu wanda ya san da ita. Ya yi alkawarin sai sun girma sun isa hankali sannan zai sanar da su inda komai yake. Bayan wasu shekaru masu yawa abubuwa sun sauya sosai, ciki har da wata alaƙa da take tsakanin Papa da Alhaji Ma'az wanda babu mai iya cewa ga irinta. Kowa dai ya san suna yin wani abu ne da ba sa son kowa ya san shi, inda mutane ke tsegumi akai, wasu kuma suke yaɗa cewa ai Alhaji Ma'az ya shiga ƙungiyar asiri domin irin yadda kuɗaɗensa ke mahaukacin hawa. Hakan ya tashi hankalin Hajja, ta yi ƙoƙarin ganin ta dawo da mijin ta hanya, amma san baya jin kira. Domin ya yi nisa da zurfi baya ganin kowa da komai sai Fafa. Abin ya sake tayar mata da hankali ganin cewa yaranta sun girma sun kai manzalin 'yan mata masu kyau da aji. Addu'a ta da kufa yi babu dare babu rana domin karkato da hankalin mijinta da kuma nemar wa yaranta tsari daga sharrin zamani. Matasa ne su biyu, abokai kuma aminan juna. Abotarsu ta samu asali ne tun wani zaman aiki da ya kawo mahaifin ɗaya wani aiki garin na Sarina. Zaman makotaka ya haɗa su, daga bisani suka zama kamar 'yan uwa na jini. Komansu tare suke yi, hatta makaranta ɗaya suka yi har zuwa matakin jami'a. Abdallah Sarina da aminansa kuma ɗan uwansa Muhammad Irfan. Duk abin da ɗaya zai yi shi ɗaya zai basa. Ba sa taɓa raba komai, suna amfani da ra'ayin juna. Shi yasa lokaci da iyayen Muhammad suka gama abin da ya kawo su za su koma ƙasarsu ta Sudan, ya ƙi bin su. Dole suka haƙura suka ƙyale shi, domin a lokacin ma ya riga ya kai saurayi, zai iya kula da kansa. Ƙannansa kawai suka ɗauka suka bar shi. Bayan tafiyar su ne mahaifin Abdullah ya aika su wajen abokinsa Alhaji Mu'az domin su koyi kasuwanci. Zuwan sa ya yi wa Alhaji Mu'az daɗi. Nan nan ya shiga nuna musu dabaru da hanyoyin da za su zama successful a harkar su. Su kansu suna jin daɗin zaman su da shi don ya saki jiki sosai da su. A lokacin Papa ya yi tafiya zuwa Jos. A cikin gidan ya ware musu ɓangare ya sauke su a ciki, ya kuma tabbatar musu da nan ɗin gidansu ne su ma. Abu na farko da ya fara faruwa a zuwan su gidan shine soyayyar da ta shiga tsakanin Abdallah da Aisha. Soyayya ba ta wasa ba. Tun suna ɓoyewa har Maryam da Muhammad suka gani, nan fa suka yi ta tsokanar har magana ta koma kunnen Hajja. Hakan ya yi mata daɗi domin ta yaba da yaran tun zuwansu. Ta kuma sanar da Alhaji Mu'az akan maganar, ya nuna farin cikinsa sosai a kai, ya kuma ba da goyon bayansa 100%. Hakan ya saka su samun freedom, suka bararraje suna kwasar soyayyarsu har zuwa lokacin da Papa ya dawo. Ya zo ya tarar da su, ya kuma saka ido a yadda suke mu'amalarsu da Aisha da Maryam. Nan da nan ya shiga zuga Alhaji Mu'az akai tun bai ɗauka ba har ya ɗauka. Ya shiga tsakaninsu ya hana su soyayyar cikin rashin sanin cewa ita ma Maryam sun yi nisa a soyayya da Muhammad Irfan. Wata rana da daddare bayan Alhaji Mu'az ya shigo gida, ya saka Hajji ta kira su, suka shiga wani ɗaki ya zaunar da su. Ya shiga karanto musu dukkan abin da ya mallaka, ya kuma mallaka musu abubuwa da yawa na kadarori. Daga ƙarshe ya ciro wani makulli wanda ƙanƙantarsa ya yi yawa ya miƙa wa Aisha. Ke ce babba, saboda haka ke cancanci ki ije wannan makullin, yana da matuƙar hatsari domin ya ƙunshi manyan abubuwan da masu kuɗi, 'yan siyasa da ma sauran mutanen ƙasar nan za su so su mallaka. Naku ne halak malak, ku yi amfani da shi wajen aikata abin da ya dace wanda zai kai ku zuwa ga aljanna.
Kar ku yi abin da za ku kai kanku da kanku zuwa wuta. Hannu ya sa ya buɗe wani abu kamar akwati ƙarami mai haɗe da chain ɗin sarƙa a jiki. Ya zura makulli a ciki ya rufe ruf, sannan ya miƙa mata. Karɓa sai hannunta na rawa. Ki ɗaura a wuyanki sai ki tura shi cikin rigarki. Haka ta yi, ya jima yana kallon su sai ya yi murmushi. Na amince da aurenki da Abdallah domin yaro ne haziki mai ƙwazo. Ina fatan ya kula min da ke da ‘yar uwarki. Sanda kanta ta yi murmushi yana jin ɗaci a makoshinsa, ɗacin kalar rayuwar da ya jefa kansa a ciki bayan ya samu duk wani abu na jin daɗin zaman duniya. Sun jima suna hira, Hajja ma ta zo ta zauna aka ci gaba, suka ci abincin dare tare sannan kowa ya je ya kwanta. Cikin dare Alhaji Mu'az ya ji ana taɓa kansa, ya buɗe idonsa cikin bacci ya gansa tsaye a kansa sun zagaye shi. Tashi ya sosai, Fafa ya saka hannu ya tunkuɗa shi baya yana nuna shi da hannu. Mu za ka yaudara, mu za ka ha'inta, ina makulli? Shiru ya dan ba shi da abin faɗa domin ya faɗa musu komai ɗazu. Bincike ɗakin suka shiga yi suna neman sa, babu komai. Saboda haka suka dawo kansa. Ina alƙawarin da muka yi da kai? Ka san dai babu irin wahalar da ban yi maka ba. Don haka dole ne ka cika umarnin da ka ɗauka, idan kuma ka ƙi, mu za mu yi abin da ya dace. Babu abin da za ku iya face abin da Allah ya hukunta zai faru. Makulli ne na ce babu shi, don haka duk abin da za ku yi ku yi. Ka gwammace ka salwantar da rayuwar 'ya'yanka da na jikokinka akan ɗan ƙaramin abin da za ka yi mana. Daga kansa ya sama alamar i sannan ya ce, kuɗin ba ku isa ku yi masa abin da Allah bai yi masa ba. Shikenan, amma ka sani dole ne mu cika alƙawarin da ka yi mana. Ko ɗaya daga cikin su biyu ko 'ya'yan da za su haifa nan ba da jimawa ba. Har kun san 'ya'yan da za su haifa kenan. Lallai abin naku ya kai makura sosai. Ina muku fatan shirya idan masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya kawo abin da zai tarwatsa ku kamar yadda kuka tarwatsa min rayuwata. Ba ma buƙatar addu'arka, don haka sai ka yi shiru domin baka da bambanci da mu dukka. Irin ku ne aka faɗe ku. Za ku yi ta yin aiki irin na 'yan aljanna. Sai littafin ku ya juyo ku ko kuma ku aiki irin na 'yan wuta, a ƙarshe kuma ku shige ta. Allah ka tsare mu ka kare mu. Kaga kenan baka fi ni sanin komai ba, saboda haka babu abin da zaka ce mana. Tunda har ka hana mana jakar burin mutu, haka rayuwar ahalinka za ta ci gaba da tafiya ba tare da sun san inda suka dosa ba. Kuma duk wanda muka samu makullin nan a wajensa kisa ne irin kisan gilla. Allah ya fi ka wallahi, kuma ba zai baku nasara ba, mugaye azzalumai. Dariya suka kwashe da ita. I love your courage sir, sai dai lokaci ya kure maka. Matsa baya yayi sai kuma ya dawo ya ɗauki filo a saman kansa ya danne masa kai da shi. Tun yana shure-shure numfashinsa na ɗaukewa har ya daina numfashi baki ɗaya. Abdallah da ke makale jikin windo ya matsa da sauri, jikinsa na wani irin rawa. Kawai dai sun kashe shi, zuciyarsa ta shiga hasaso masa abubuwa da yawa. Ihunsa Aisha da mahaifiyarsa ya tabbatar masa da gaskiyar abin da ya gani. Da gaske kashe shi suka yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fita suka yi a kusan tare shi da Muhammad da sauran ma'aikatan gidan, suka shiga ciki suka tarar da su a kansa cikin tsananin tashin hankali. Da safe aka yi zana'idarsa inda mutuwarsa ta daki mutane da yawa, ciki har da Abdallah da Muhammad da suke jin sun rasa bango majingina. Kasa sakin handle ɗin ƙofar yayi sororo yana hangen bakinta da ke furta ba ta son shi, sannan saboda tsabar wulakanci a ce tana faɗa wa yarinyar da ya gama sanin manufarsa a kan shi. Idan har da gaske yayyar da Aishan ke kirarin tana yi masa da gaske ne yake ɗaukar ta a matsayin yarinta, to fa lallai dole ya fito mata asalin waye shi. Ya ɗauka duk a cikin ƙuruciya ce da rashin sanin takamaiman menene auren yake nufi. Sannan gashi ta yadda abubuwan suka kasance, shi yasa yake mata uzuri akan komai ma. Duk da yanzu ma ba wai zai wulaƙanta ta ba ne, amma dole ya canza ya koma ainihin kansa. Ainihin Rafik ɗinsa da bai san komai ba sai tarin damuwa. Jiyawa ya koma yana jin babu daɗi, kowaye ba zai ji daɗi ba a ce ana furta maka kalmar ƙiyayya bayan ka san ka fi ƙarfin aƙikan. Sai dai fa shi so ba babu ruwansa. Zamansa kenan a falon sai ga Hanan ta fito. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Sannan ta wuce, bai amsa ba har sai da ta dawo za ta sake wucewa sannan ne ya tsaida ta ta hanyar kiran sunanta. Amsawa ta yi da aji ta zo ta durƙusa a gefe tana wasa da hannunta. Akwai abin da kuke buƙata ne? Da sauri ta ce a'a, babu komai, sai dai na tambayi Mufida ko ƙyale ta, taimaka ki kawo min abinci, akwai take aways ga su nan, sai ki cire naku ki bani nawa. Tam ta amsa tana tashi. Miƙewa ya shige cikin ɗakin ya ce ta kawo masa nan. Ina shiga ya ɗauke kansa daga kallon inda Aishan take. Ya zauna yana danne-danne a wayarsa. Yana amsa saƙonni. Shigowar Hanan ɗin ce ta saka shi dagowa. Ya yi mata murmushi kaɗan yana yaba kwazonta da rashin damuwarta a komai da za ta yi. Karɓar abincin ya wajen karɓar hannunsa ya taɓa nata kaɗan. Kallonsa da ya da sauri ya ce mata na gode. Da irin muryar da ke yin fitali da duk wani kuzarinta.
Tashi ta ta koma kusa da Aisha tana satar kallon yadda yake cin abincin. Zamewa Aishan ta yi ganin bai ko kula ta ba. Ta kwanta ta rufe idon ta rabi rabi kuma tana kallon sa. Sai da ya gama ta sai tashi da sauri Hanan ta je ta karɓi disposable plate ɗin ta saka a dustbin, ta ɗauke sauran kayan ta masa. Hannunsa ya cusa a cikin aljihun dogon wandonsa bayan ya duba magungunan ta, sannan ya fice ba tare da ya ce mata uffan ba. Bayan fitarsa da 'yan sakanni ya sake turo ƙofar ya kiran Hanan, ta tashi da sauri ta fita. "Please ki kula da ita sosai, idan akwai abin da take buƙata a kira ni." "Insha Allah, na gode," ya ce ya juya yana jin at least ya mata abin da take so. Zai yi ƙoƙarin ganin bai sake matsa mata ba, tunda ta ce ko ganin sa ba ta sanyi. Ya san dole yau ta yi farin ciki, haka zai daure ya ci gaba da ɓoye kansa har ta samu lafiya sosai. As for Hanan, ya gano ba ta wata matsala sai ta ƙaunarsa. Kuma duk lalacewa, wanda ya ce yana son ka ai yafi wanda ya ce baya son ko ganin ka. Ko da bai so ta ba kamar yadda take son shi ba, zai yi ƙoƙari wajen ganin bai bata mata ba. Dawowa Hanan ta yi ɗakin, ta ganta tana kuka, ta yi saurin ƙarasawa wajenta tana tambayar ta menene. Mai da sarƙar da ke wuyanta ta yi tana jin majina kafin ta ce, "Umma ta na tuna wannan sarƙar ita kaɗai ce abin da nake da shi da yake tuna min da su. Ki yi haƙuri, Allah ya ji kansa ya yi masa rahama." Amma ta ce tana jan kukan, ba za ta ce kai tsaye kukan tunawa da su take ba, kawai ta ji zuciyarta ta karye ne sosai har hakan ya haifar mata da kewarsu. Ta ji dama ta gansu a gabanta ko za ta samu sauƙin komai. Baya da ƙura. Bayan rasuwar Alhaji Mu'az, sai dangi suka yi musu camu Hassan gani sun samu rabonsu a tarin dukiyar da ya bari, suka yi ta yunƙurowa. Hakan ya saka Abdullahi da Muhammad jajircewa wajen tsaya musu tsayin daka. Da taimakon Allah da taimakonsu da Hajji suka yi galaba a kansa, suka tattara suka dawo Kano cikin ɗaya daga cikin gidajen da ya zama mallakin Aisha. Rayuwa ta ci gaba da gara musu. Abdullahi ya yi alkawarin tona asirin Papa, amma ba lokacin ba, sai ya fara tsayawa da kafarsa tukunna zai tunkare su. A lokacin kasuwancin da suke yi ya haɓaka sosai, kuma soyayya ta ƙara kulluwa tsakaninsa da Aisha. Ganin haka ne ya saka Hajja yi masa magana ya turo magabatansa a yi magana kawai domin hankalinta sai ya fi kwanciya. Haka kuwa aka yi, tura family ɗinsa can garinsa Alhaji Mu'az, inda sauran 'yan uwansa suke, aka nema masa auren Aisha. Ba su hana ba, sun ce duk abin da Hajja ta yanke daidai ne, tunda ta nuna musu iyaka akan 'ya'yan dan uwansu, don haka duk wanda ta kawo ta ce a bawa yaran, haka za su ba su ba tare da kowane bincike ba. Ba su wani ɓata lokaci ba aka saka biki. Cikin kankanin lokaci aka yi komai aka gama, aka ɗaura auren Aisha Mu'az Matawalla da angonta Abdullahi Sarina. Kasantuwar sun gama fahimtar junansu ya saka babu wata matsala da aka samu. Yana kula da ita da ririta ta, yana tausayinta sosai saboda rashin mahaifin da suka yi, musamman mutuwar da yi ta fi komai tsaya masa a rai. A haka a haka ne har ta zo ta fara laulayi, irin laulayin ne mai matuƙar wahala. Dole Maryam ta tattaro ta dawo gidan da zama tana taimaka mata. Duk kuwa da akwai masu aiki, amma ba kamar ɗan uwanka ba, musamman wajen da mai aiki ba zai iya yi maka ba. Ganin cewa Maryam ta dawo gidan ne ya saka Muhammad tattarowa shi ma ya dawo gidan, suka ci gaba da rayuwarsu suna taya Aisha rainon cikin ta har zuwa lokacin da ya yi kwari. Da Maryam ɗin ta zo za ta tafi, fafar Aisha ta hana ta, ta roƙi Hajji ta bar ta a nan ɗin. Babu yadda Hajji ta iya, ta ƙyale ta da sharaɗin da ta haihu za ta dawo gida gabanta. A nan haka ne kuma Muhammad ya bijiro da batun auren shi ma ya samu Abdullah da maganar, shi kuma ya faɗa wa Aisha, suka je suka samu Hajji suka faɗa mata. Ta yi murna sosai domin ta gama yabawa da halin kirki na Muhammad ɗin. Kai tsaye ta ce shi ma ya je ya samu dangin mahaifinsu domin suke da ikon aurar da su. Hakan ya yi musu daɗi shi da Abdullah. Saboda haka suka je suka samu mahaifin Abdullah suka sanar masa, shi kuma ya yi kiran mahaifinsa ya faɗa masa, inda ya wakilta shi kasancewar shi baya kusa. Haka aka yi, mahaifin Abdullah ya ɗauki mutane suka sake koma a karo na biyu, duk da wancan ɗin ba da shi aka je ba. Sai dai kamar yadda suka yi zato ba haka ba ne ya faru. Ya maimai dangin mahaifin nasa suka ki amincewa, a cewar sa ba su san danginsa ba, dole ya zo da asalinsa kafin su ɗauki yarinyar su bashi. Duk sun ji babu daɗi, amma kuma sun ji daɗin haka nan, ko babu komai sun sako har suna ƙoƙarin ganin sun inganta rayuwar yaran, ba kamar wancan karin da suka ce babu ruwansu ba, kowa ma suka kawo aura musu za a yi. Bayani ya kira yi wa baban Muhammad ɗin, ya kuma fahimta, ya ji daɗi sosai. Ya ce babu komai, za su zo. Sati guda a tsakani suka iso. Babban family ne na gasken gaske, kuma family ne na sarauta. Hakan ya gigita dangin mahaifin nasu.
Suka ruɗe da taimakon baban Abdullahi da Abdullahi aka samu aka bata kunyar su, aka ba su auren Maryam ɗin. A take aka ɗaura, suka yi kwana 2 suka juya. Bayan kwana 2 da auren ne kuma Aisha ta fara naƙuda, suka kwashe ta sai asibiti. Tunda suka je ake abu ɗaya amma shiru kake ji. Iyakar damuwa sun shiga. A haka aka kira Abdullah a waya, ya koma gefe ya ɗaga da sallama. Malam Abdullah, kana lafiya? Muryar Fafa ta shiga kunnensa, ya zara wayar da sauri ya kalla kafin ya maida ta kunnensa. Ina fatan baka manta abin da ka ji ka kuma gani ba ranar ko? Ina fatan za ka yi ƙoƙarin cika alƙawarin da surukinka ya ɗauka ta hanyar ba mu ɗaya daga cikin yaran da za a haifa maka yanzu. Waye yake magana? Ya ce yana jin faɗuwar gaba. Babu yadda za a yi ka kasa shaida muryata yaro, domin haka zaɓi dai ya rage naka. Wannan shine hukuncinka na shiga hurumin da ba naka ba. Gida ya ji an kashe wayar, ya riƙe ta hannunsa sororo, tsoro na shigarsa. Dafa shi ya ji an yi ta baya, ya juyo da sauri a tsorace. Kana nan ashe? Ina can ina ta neman ka, ta sauka lafiya, an samu 'yan samari har biyu. Muhammad ya faɗa cike da murna. Kamar wanda jin sai ya ɗauke na wani lokaci haka Abdullahi ya yi, ya kura Muhammad ɗin ido ba tare da ya ce komai ba. Taɓa shi Muhammad ɗin ya yi ya sake yin firgigit. Akwai matsala ne aboki? Akwai matsala babba ma, ina jariran, suna ina? Ba a fito da su ba, haka dai wata nas ta fito ta yi mana albishir. Dafa shi da sauri, ka yi min wani taimako don Allah, ka ɗauki ɗaya ka tafi da shi, ka rene shi har zuwa girmansa idan Allah ya raya shi. Me kake cewa Abdullah? Ban gane ba. Babu lokaci, azzaluman mutane sun ɗora idonsu akan yaron. Ka taimaka min, ka taimaka. Tsaya mu yi magana Abdullah, wannan ba maganar da za a tsaya yin ta bace. A gaggauce, me ya faru? Ranar da Alhaji zai rasu ya shiga bashi labari da sauri da sauri har zuwa kiran da ya samu a yanzu. Wani irin tashin hankali ya bayyana a fuskar Muhammad ɗin. Ya matsa baya cikin tsoro ya ce,
Kana tunanin har ni ma na tsira a wajen su bayan ina tare da Maryam? Sannan kana tunanin ba za su gano inda ɗayan jaririn yake ba kenan, bayan su ɗin hatsabibai ne na gaske? Idan ma ba haka ba, me zaka ce wa Aisha bayan ta san yaran ta biyu ne? Bata sani ba, su kansu likitocin ba su gani ba, Allah ya ɓoye musu. So nake ku yi nisa sosai, nisan da zai musu uyar ganowa, domin ina tsoron abin da za su iya yi muku. Zan yi ƙoƙari wajen fahimtar da Aisha, na san za ta fahimta, sannan addu'a za mu dage sosai da addu'a da neman tsari daga sharrin su. Allah ba zai ba su damar cutar da mu ba. Ina za mu, ina kake tunanin za mu tafi da ba za su gano mu ba? Sudan Muhammad, dan Allah ka koma Sudan. Idan ya so duk sanda Allah ya dawowar ku, na san dole za ku dawo, domin ba za a dawo ana shuka zalunci ba. Yaya Abdallah, ashe kuna nan, dakta na ta neman ku in. Yi wallahi bari na je. Saurin yin gaba yana barin su. Matsowa ta yi wajen Muhammad ɗin ta leƙa fuskar sa. Menene mijina? Tafiya za mu yi Maryam, Sudan za mu koma da zama. Sudan ta ce tana zaro ido. I Sudan, ki yi haƙuri, akwai matsala ne. Matsala? Wace irin matsala? Zo mu zauna, ya nuna mata wasu jerin kujeru. Zuwa ta yi ta zauna, jikinta ya matuƙar sanyi, hannunta ya kama ya riƙe a nashi. Ya sanar da ita komai, kuka ta saka masa, ya tararrashin ta ya samu ta shiru. Yanzu ya za mu yi? Abin da ya kamata shi za mu yi Maryam, idan muka tafi sai yaushe? Ran da Allah ya, amma tabbas za mu dawo komai daren daɗewa da izinin Allah. Kifa kanta ta yi a tsakanin cinyoyinta ta ci gaba da kuka sosai. Sun jima a wajen sai da ya tabbatar ta gama kukan sannan suka koma ciki. Lokacin Aisha ta fito amma babu yaran a ɗakin, babu Abdallah. Zama suka yi suna ƙoƙarin ɓoye damuwarsu. Fita Muhammad ɗin yayi jin Abdallan shiru ya bar su su biyu a ɗakin. Sannan Maryam ɗin ta sake yi mata, ita kuma ta hau bata labarin haihuwa da wahalarta. Jin ta kai Maryam ɗin take amma ba ta hayyacinta. Ta tafi tunanin sabuwar rayuwar da take tunkaro ta. Shigowar Abdullah da Muhammad ya katse masa hira. Ya shigo ɗauke da jinjiri guda ɗaya a hannunsa, ya zauna a gefenta yana mata murmushi. Ga Little Prince ɗinmu ya ƙaraso. Tashi ta ta zauna ya miƙa mata shi, wani irin soyayyarsa ce ta shige ta lokaci ɗaya. Ta kama ɗan ƙaramin hannunsa da yake ta faman kaiwa baki ta riƙe cikin nata tana shafawa a hankali. Dagowa ta yi ta kalle su duka ta yi murmushi. Wanne suna kuka zaɓa masa iyayensa? Ta kalli Muhammad da Maryam a lokaci ɗaya. Rafiq, Maryam ta ce tana leƙa fuskarsa. Don Allah a saka masa sunan, ina son sunan sosai wallahi. Khalid nake so gaskiya ni kuma. Ai ni ne babansa, Muhammad ya ce yana hararsa. Don Allah mijina ka yi haƙuri a kira shi da Rafiq ɗin don Allah. Shikenan na bar miki a saka Rafiq ɗin, amma me Rafiq ɗin ke nufi? Yana nufin kayan. Oke yayi, Allah ya raya mana Muhammad Rafiq. Amin ya Allah, suka haɗa baki wajen amsawa. Ko da suka zo tafiya gida sai Abdullahi ya ce su je shi da Aisha su siyo abubuwan da za a buƙata. Muhammad kuma ya kai Aishan gida. Haka aka yi sai da suka tafi sannan Abdullahi ya sauke ajiyar zuciya, hawayen da Maryam ya yi ta riƙewa ya shiga saukowa. Haƙuri ya bata, ya yi mata alƙawarin da Aishan ta sake samun ƙwarin jikinta zai faɗa mata komai. Wani ɗaki ya shiga ya ɗauko jinjirin ya miƙa mata, ta buɗe shi ta ƙura masa ido, tausayin Sana ratsa ta. Allah ya raya ka Khalid, Allah ya yi maka albarka ya sa ka zama nagartacce wanda al'umma za ta yi alfahari da shi. Ina fatan kai da ɗan uwanka ku kawo ƙarshen zaluncin waɗannan mutanen. Amin, ya amsa yana ƙara leƙa shi. Lokacin da suka je suka samu Hajji akan maganar tafiyar, ranta bai so ba, har ta kasa ɓoyewa sai da ta nuna a fuskarta. Amma ya ta iya, matarsa ce ai, duk inda ya ga dama sai tafi da ita, babu wanda ya sai ya ce a'a. A dole ba dan ta so ba ta sanya musu albarka haɗe da fatan alkhairi. Aisha ma ta ji babu daɗi, ta ce dole su bari ko suna ayi, amma suka fafure suka ce dole ce tafiya. Ta kai karar su wajen Hajji, amma sai bata goya mata baya ba. Dole ta haƙura ta yi musu Allah ya tsare, ba dan tana so ba. Ba na son tafiyar nan wallahi, sai nake jin kamar babu alkhairi a cikinta. Za mu dawo insha Allah, dan Allah ki cire komai a ranki. Shikenan, Allah ya dawo da ku lafiya. Sai ta ciro sarkar wuyanta ta mika mata. A'a yaya Aisha, ki ijiye a wajen ki, kin ga ke ce babba. Ni dai ki karɓa kawai, kar ki ɓatar rai, ki kula da ita sosai kin ji. Allah ya taimaka ya ba mu sa'a. Karɓa tai tana juya ta a hannu. Shikenan to saka min. Saka mata tai, suka yi murmushi gami da runguma juna. Washe gari suka tattara suka ɗau hanya tare da wata dattijuwar mata da suka samu domin taimakawa Maryam ɗin wajen kula da Khalid ɗin. Sai da suka ƙara kwanaki a Najeriya suka jira har ranar sunan aka raɗa masa Khalid Muhammad Irfan. Sannan suka ɗauki hanya, sai dai tun kafin su kai ga barin Najeriya wasu mutane da ke biye da su ba tare da sanin su ba suka tare su, suka karɓe shi, suka tafi da shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.